Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suke faruwa a farfajiyar siyasa, tattalin arziki, tsaro da sauran bangarori da nufin ilmantar da ku, faɗakarwa, har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu kalli cece kucen da ake game da kamun ludayi ko kuma tsare-tsare ko sababbin manufofin gwamnatin jihar Gombe a ƙarƙashin Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, waɗanda ake ci gaba da koka irin tsatsauran matakai da ake ɗauka don wato wajen gudanar da al'amuran jama'a a jihar. Wasu na ganin cewa a hakan da ake daidai ne, a yayin da wasu ke ganin cewa ba daidai ba ne. Haka zalika ma akwai ƙorafe-ƙorafen da wani ɗan kwarmato, wani ɗan jarida Sowore, wanda ya yi suka masu ƙarfi a game da gwamnatin jihar Gombe ɗin, musamman a ɓangaren rashawa da kuma yin ko in kula da harkar lafiya da makamantansu. To za mu duba waɗannan batutuwa duka dai a jihar Gombe ɗin. Idan lokaci ya ba mu dama, za mu fito gwamnatin tarayya don mu kalli ilimin da kuma wato lafiya ɗin, har ma da yanayin walwalar jama'a a ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Amma dai a yanzu za mu mai da hankali ne a ɗungurungum a jihar Gombe don ganin daidai ake ko kuma akwai kurakuran da suke tafiya. To a kafin in gabatar da bakon mu kuma tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, bari mu dan tafi hutun rabu a takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wani ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai Kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakicin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu zan gabatar da muku da bakon namu a cikin wannan zaure kamar yadda na bayyana maudu'in da za mu fafata a cikinsa. Bakon namu matashin ɗan siyasa ne wanda ya kutso ta cikin jam'iyyu har uku. Watakila za mu fara tun daga jam'iyyar APC zuwa PDP, yanzu kuma yana nan a jam'iyyar nan ta ADC, wato haɗakar sabuwar tafiya da ake a ciki a yanzu, a halin yanzu. Kuma a ɗan gwagwarmaya ne wanda yake ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin matasa daban-daban, to a wato Honorable Babangida Malabo. To.
To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da wannan lokaci, Malam Umar.
To madalla, lokaci ya ɗan ja kaɗan. Bari mu tafi cikin maudu'in namu akan jihar Gombe ne. Cece kuce sun yawaita tun bayan da wannan fitaccen ɗan jarida kuma ɗan kwarmato a Sowore ya yi zarge-zarge masu ƙarfi a kan gwamnatin jihar Gombe a ƙarƙashin Muhammad Inuwa Yahaya, ake ta ci gaba da musayar ra'ayi da sauransu. Amma dai kafin mu shiga cikin waɗannan zarge-zarge, bari mu kalli Gombe a jiya da yau. Mun yi gwamnoni, an yi gwamnoni guda huɗu ne, a uku sun tafi, yanzu shi na huɗu yana kai. Ya za ka kwatanta waɗannan gwamnoni duka da kamun ludayinsu a kuma lokutansu?
So alhamdulillah rabbil alamin, Malam Umar, wannan tambaya na ji daɗi da kamin ita gaskiya a wannan gaba da muke ciki yanzu. Wanda lokacin da ya jawo da aka ga duk wani daidai a ce wanda yake harkan gwagwarmaya yanzu yana tofa bakin albarkacinsa akan abin da yake faruwa a jihar Gombe. Gombe mun yi sa'an gwamnoni tun daga kan tsohon gwamnan mu marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu zuwa Senator Danjuma Goje da Senator Ibrahim Hassan Dankwambo har zuwa shi Muhammadu Inuwa Yahaya. So kowane gwamna ya taka nashi rawan gani a cikin ayyuka na ci gaban jiha. Amma dai gaskiya magana, wannan gwamnati da aka zo na wannan shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnati ne wanda ta zo wanda ita abun da ta sa a gaba kawai ya za a yi talaka ya sha wahala.
A'a.
Wani policy kawai ya kawo wanda da a maganganunsa kullum cewa yake taburman gwamnati tana da faɗi. So an naɗe ta, amma yanzu a shimfiɗa ba. Amma abun kunya, abun Ai shi ya ƙara naɗe, ya mai da ita kamar sallaya ne, Malam Umar, shi kaɗai ke nuna wannan gwamnati.
Har yanzu a naɗen take. Amma Ka ce saura duka sun taka rawar gani a baya, babu rawar da za a ce ya taka, saboda duk kusan wanda ya shiga Gombe zai ganta fes-fes, a ko ina haske, ana ta aikin ci gaba.
E to ai Malam Umar, yanzu kamar ni ne yanzu yadda na fito ɗin nan, maybe in nace maka na yi sati ban yi wanka ba, maybe za ka iya yadda, amma in ka matso kusa da ni, kai ran kanka za ka fahimta na yi wankan ko ban yi ba.
sai ka ga.
Duk turaren da zan sa in dai sati ban yi wanka ba, za ka ji wani abu. To haka jihar Gombe ta dawo a wannan gwamnatin APC, a gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya. So Gombe ce daga nesa ka shigo ta Gombe, shi ya ce duk gwamnan da ya zo yake maka titi barawo ne. Amma sai abin da ya faɗa kenan a wurin kamfen.
A baya haka ya ce.
Kuma shi ya fito ya ce gwamnati ya zama wajibi a mata adawa, ya zama dole a yi adawa a gwamnati, saboda in babu adawa ya za a tunatar da gwamnati inda ta gaza saboda a yi.
Ta gashi kuna adawa yanzu.
To ai muna tunatar da shi ne kuma abubuwan da yake, sannan shi yanzu baya son adawa. Sannan abubuwan da ake, Malam Umar, na ci gaba a jihar Gombe, mun yadda gwamnatin jihar Gombe, gwamnatin Muhammadu Inuwa, tana ci hanyoyi, tana duk abin da za ta yi ta samu naira 5, 10 magashin kanta shi take yi.
A'a, kamar yayin aka yi hanya ba jama'a aka yi wa dansu, in aka yi fitila ko sola, wannan duk ba amfani
Hanya ce da ake yi ta, amma tana da manufa.
To me manufa?
Akwai buƙata yanzu da ka zo kai hanya da babu abun hawa a ciki, babu al'umma da za su bi kanta, Malam Umar, ba gwara ka ɗauko al'ummar da suke wani yanki da ba sa iya motsi ba kamar da su mutane su ma su tsaya da kafansu, ya fi da ka zo kai ta hanya da babu. Yanzu ka yi hanya ma ka hana abun hawa a Gombe. Yanzu mashin da mai private da ma'aikaci da ma kowaye dai, idan ƙarfe 7 yayi babu abun hawa sai washe gari ƙarfe 6 na safe.
An ce akwai matsala ko barazanar tsaro, kuma an kirkiri an samar da bus bus da za su riƙa zirga.
Babu bus bus ɗin da aka samar, tsoffin motoci ne wanda aka same su tun a lokacin Muhammadu gwamnatin Ibrahim Hassan Dankwambo, sai wasu ƙwaya 50 da ya siya dama a gwamnatinsa da ya zo first tenure na Gombe Line, kuma su ne suke transporting ma 'yan Gombe da wasu sauran al'umma a wasu jihohi. Akwai ƙananan motoci batattu wanda ba sa iya fita, wanda zaka hauta daga Tumfure kafin ka zo abun Mil 3 mota ta lalace, an tsaya. Kullum a haka ake tafiya da su. So ai sauran jihohi da suka yi wannan sun yi ƙudurin kawo wasu motoci na zamani, motoci ne wanda suke aiki da CNG.
Waɗannan ba na zamani ba ne?
Babu motar zamani a jihar Gombe. Duk faɗin girman gwamnatin jihar Gombe babu mota da take aiki da CNG ko da mota da take aiki da caji na zamani, electric car, babu shi. In ka duba Plateau sun kawo, Kaduna sun kawo, Kano sun kawo, Adamawa sun kawo, Jigawa, gwamnonin nan sun kawo.
Jigawa, har
Mu ne kuma gwamnati federal government ta ba su kuɗi, ta ba su dama su kawo wannan abubuwan saboda a rage mutane raɗaɗi, amma mu ba a yi ba. An sake hana mutane hawa abun hawan su ma na kansu.
Amma ba za ka haɗa jihar Gombe da sauran jihohi masu karɓan kaso mai ƙarfi.
Game da me?
Nawa ne duka Gombe take samu? In aka kwatanta da Kano ko Kaduna.
A baya kenan, Malam Umar. Yanzu duk kuɗin da muke samu a jihar Gombe, idan ka duba ka ne, amma Gombe ka san yanzu mu ka damu ne na uku a talauci a duniya a jihar Gombe, a duk jihohi da ake ciki 37.
yanzu haka.
Da ake da su a Najeriya, mu ne na uku. Kuma ina gaya maka wannan magana, Malam Umar, idan muka kai Disamba a handa ake tafiya, gwamnatin jihar Gombe bata dawo da wannan mashin din da aka hana hawa ba, bata bari ba, saboda masu mashunan nan su ne suke ƙananan abunan masana'anta a jihar Gombe, su ne suke iya fitowa a wannan lokacin wani yake fita ya nemi abin da zai ci da iyalansa. Malam Umar, an kai da yanzu jihar Gombe in ka shiga kowane layi a Gombe zaka ga kaman yanda ka san mutuwa akai, babu mutane saboda babu hada-hada.
Ba walwala.
Gwamnati ta gajiyar da ko wannan gwamnatin, Malam Umar, tana shekara na 7 zan ce maka ne yanzu, ko za a ce za ta shiga ko na shida.
Za ta shiga na bakwai.
So Amma ka san tun da aka zo babu youth empowerment a wannan gwamnatin, babu ɗaukar ma'aikata, Babu tallafi.
Ba tallafi.
Duk abin da ya shafi da za a samu sauƙi a jiha babu shi, ba ta yin sa. Duk abin da kaga wannan gwamnatin take, Malam Umar, tana yi ne na ta na gashin kanta inda za ta samu kuɗi ta yi ta gine-gine. Za ka ga gini, amma in ka shiga ciki ba komai. Ka yi magana yanzu irin yadda ake ta wasu mutane da suke ta magana abubuwan da ake ta tuhume-tuhume na asibitoci da
Ina so in zo kai, za mu zo kai, amma
To Malam Umar, kafin nan mu je wannan state ɗin, ka san yanzu zaka fita jihar Gombe, duk inda ka dan Gombe ya fito zai shiga wani jiha sai yayi da na sani me yasa babu a jihar yake ba, saboda yanayin da gwamnati suke da tausayi ba irin namu gwamnatin ba.
Me yasa?
Gwamnati ne babu tausayi, Malam Umar, a cikin lamarin ta gaba ɗaya. Duk masu Rabano ne ya sa ma mutane kowa da mai sai da rogo haraji, da mai sai da rogo fa, yan mata da suke sai da rogo ɗin da masu sai da masara.
Idan za a yi tausayin, me ya kamata a yi? Haraji, Don an sa musu haraji.
An sa musu haraji. Malam Umar, me ya ka musu su da suke amfana a gwamnatance? Tunda ai ita gwamnati zaka biya haraji ne idan zaka amfana da ita. Su wa'annan ka gaya mini me suke amfana da shi wanda ka jawo suke tafiya gona da kafa?
To.
Ai akwai abubuwa da yawan da gwamnatin ta yi, ba ta duba al'ummar ta, ba ta duba yanayin da ake ciki, ba ta duba tsadar rayuwa da ake ciki.
Yanzu al'ummar Gombe ba sa murna da tituna da yadda aka haska fitilu ko cikin dare? Wannan duk ba a farin ciki da su idan na fahimce ka?
Ana farin ciki. In aka ce ana farin ciki, malamar, a cikin kashi 100 a ce ma kashi 30 suke farin ciki, ai ba a yi farin ciki ba. Da wannan abubuwan da ya zo yake yi, Malam Umar, kamar yadda yake faɗa a baya, ya kamata ya yi empowering ɗin mutanen jihar Gombe, mutane su tsaya da kafansu. A North East ya kamata a ce maka babu jiha da ta kai Gombe harkan hada-hada na kasuwanci tun lokacin da Maiduguri ta samu insecurity. Amma yanzu an dawo Gombe, in ka je kasuwar Gombe, Malam Umar, za ka iya gara ƙwallon kafa a tsakiyar kasuwa saboda abubuwa duk sun tsaya, babu wani abubuwan ci gaba, saboda gwamnati ta kutunta nama kowa, da ɗan kasuwa da mai zuwa ya saya da duk wani da ka sani, an sa masa haraji, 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 haraji. Daɗin abun da ya kawai kuma yana da farko yana da ƙarshe, amma dai mu kan muna Allah Allah ya nuna mana ranar 29 May a 2027 na tafiyan wannan gwamnati.
To mu je mu fara kallon maganganun Sowore, mu fara da batun asibiti ko sakatariyar, mu fara da batun asibiti, batun kiwon lafiya. Ya ce duka faɗin wannan asibiti na ƙwararru na cikin Gombe, Specialist hospital, shine wato likitoci kawai guda takwas ne duka faɗin girman wannan asibiti, saura sai kawai likitoci masu koyan wato masu neman kwarewa a aikinsu da makamantansu.
Specialist hospital. Ɗaliban School of Nursing ko?
Sannan kuma asibitin ma kansa ya shiga wani irin yanayi, amma fa mutanen gwamnatin fa sun karyata wannan don sun fito da sababbin alkaluma da ke nuna cewa maganganun Sowore ba gaskiya ba ne, hasali ma an ɗora shi ne akan wato keken bera.
Eh to, ni na ga wannan rubutun da ya yi, kuma na ga response ɗin da suka yi. A gwamnatance ba su yi response ɗinsa ba, ba su ba shi Ba su ba da amsa.
Ba su ba da amsa.
Babu wani ma'aikacin gwamnatin da yake tare da mai girma gwamna da ya rubutu da zaka ce ya yi defending abin da Sowore ya faɗa. Babu shi.
To mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya.
Wasu ne daban a gefe suke ɗaukowa. A maganganun da ya faɗa, ya yi magana akan asibiti.
Mu ɗauke su ɗaya.
Kowa ya san gwamnatin nan da ta zo ta gyara specialty hospital in term of
Facilities, gini da
facilities da su. So amma idan ka shiga ciki fa, kamar yadda na faɗa a shimfiɗi na cewa za ka ga mutum ne ya fito fes fes, amma fa bai yi wanka ba, ya dai sa kaya, fesa turare. To haka specialist hospital ɗin Gombe take. Daga hawan gwamnatin nan da aka zo, Akwai gadaje, akwai wasu wuraren ma gadajen da ake da su, wasu abun shimfiɗi ma babu akai.
Ba gadaje ne ko magunguna ne ba?
Abun shimfiɗi da ka sani babu akai. Last month da na je asibitin, na je dubiya ka ni, sai da na je na yi magana da wasu, aka zo aka shimfiɗa ma wasu patient abun shimfiɗi.
A kan katifun.
Babu akai. In ma akwai, kaga gwamnati ba ta sa ido akai, saboda ma'aibai wanda yake wanda alhakinsa ne ya lura da wannan wuraren bayan aikinsa yadda ya
To amma batun gaskiya, likita takwas ɗin ne za a ce duk girman wannan asibitin?
Eh, zan yadda.
Zan yadda, saboda likitocin kullum barin jihar Gombe suke saboda tsadar rayuwa da ake ciki. Gwamnati ta gagar implementing musu salary da ya kamata su zauna a ciki, sannan ba ta ɗaukar ma'aikata. Tun da gwamnatin nan ta hau, babu likita guda biyar da aka ɗauka aiki sabo a jihar Gombe a shekara 6, Malam Umar.
Likita biyar?
Babu shi, ba a ɗauki likita biyar a Gombe ba.
An ce ba promotion kuma.
Ba promotion. Gwanda promotion din ma yayi ma directors yayi, amma ƙananan ma'aikata suna nan suna ta korafe korafe saboda labour din ma ya sa ta aljihu a cikin lamuran, so ba sa iya yin komai a Ƙungiyar ƙwadago, saboda ma'aikata an sa musu thumbprint.
Ita ƙungiyar ƙwadago ɗin.
Yanzu duk wani ma'aikaci da ka sani a jihar Gombe, wallahi kuka yake, Malam Umar, ga tsadar rayuwa da ya jefa su. Yanzu idan kana ma'aikaci a Gombe, kana director, ka san in kana da yara uku suke jami'a, baka isa ka biya musu ba, sai dai ka karɓo loan ne da zaka iya bin sa nan da shekara 30. Saboda da ma'aikaci da ɗan Gombe, indigene ɗin Gombe yana biyan naira 25,000 zuwa 30 ne highest kuɗin university, daga 15,000. Amma yanzu ka same da shi naira 80,000 da wani abu, wani 70,000 da wani, har 100,000 da wani abu. To ka gaya min ta ya za a yi ma'aikacin gwamnati da yake karɓan wanda state government take biyansa da ƙyar ma ba ta iya biyansa 70,000 minimum wage, zai iya biya ma yaransa kuɗin makaranta, ya biya kuɗin makaranta, kuɗin magani, kuɗin abinci da yanda zai rayu? Babu shi, babu tausayi a wannan gwamnatin, Malam Umar. So duk abubuwan da ake tuhuman gwamnatin nan da shi, ana tuhumanta ne da abu ne a zahiri. Ta fito ta nuna wa mutane abun da mutumin nan ya faɗa wannan ga dalilansu, su kare kansu da shi. Babu kariya, sai dai kawai wani ne daban za a kira shi, sai a sa shi ya yi rubutu wanda ba shi da hujja a kai. In ba sun san abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, su kai shi kotu mana, Malam Umar. Sun ce ya musu kage.
Eh, to amma ai ba dan jihar ba ne kuma.
Ko ba dan jiha ba ne, amma dan Najeriya ne, yana da dama a kowace jiha a matsayinsa na shugaban wata ƙungiya da harka na gwagwarmaya na ganin cewa an ceto wannan ƙasa ko kuma al'umma da ake tauye musu haƙƙinsu a ko ina suke. So yana da dama ya shiga duk jihar da ka sani ya yi bincike akan abubuwan da yake faruwa. Ai dan jarida ne mai zaman kansa. Kuma bayan nan ma ka bari ka aje harkan jarida daban, ai dimokuraɗiyya ake yi. A matsayinsa na maybe za a ce wani dan wani jam'iyya yana da dama ya je kuma ya sake wannan jam'iyya din, ya ga me take yi, me ya kuma ta gagare yi, saboda ai yana da dan takarar gwamnati a jihar.
Ya nuna cewa babu scholarship ma, an yi watsi da ɗalibai, musamman ma na ɓangarori da suke da matuƙar muhimmanci kamar yadda kace na likitanci Da na shari'a.
Da likita da shari'a. Kwarai da gaske, babu wannan ba. Tun da gwamnatin nan ta zo a shekara 6, Malam Umar, babu rana ɗaya da na gani ko na ji labarin cewa ta ba da scholarship a wayannan.
A shekara
A shekara 6 nan babu shi. Kai, ƙananan scholarship ma da ake bayarwa na yara da suke jami'a, ana haɗawa da yaudara da yaudara. Sai da wuta ya wuta ne a shekaransa gaba ɗaya da zo yanzu ne aka sake buɗe wani portal, sai yaran ma sun biya naira 1,000 da wani abu a kafe a musu rijista ai waye, kafin nan wai gwamnati ta samu kuɗin shiga daga gare su, saboda kuɗin a revenue yake tafiya kafin a musu.
Amma wannan duk tunanin mutane ne.
Ba tunani ba ne, ai kuɗin, ai ka duba ina kuɗin yake tafiya, ya ce revenue ake tarawa. Shi mutumin da ake ƙoƙari, ka san a tarihi fa mu ne kawai yanzu jihar Gombe ne kaɗai a jihohi da na sani yanzu a arewacin Najeriya, a North East, babu mutum ɗaya da ta ɗauka ta tura shi karatu a wani ƙasa, babu shi.
Babu ko ɗaya?
Ko a cikin ƙasar Najeriya ma babu. Da malaman jami'a na Gombe State University suna samun scholarship su fita su je ƙarin karatu. Ka san yanzu babu, sai dai kai sponsoring kanka, gwamnati ba ta iyawa. Malaman mu suna nan sun dawo abun tausayi kullum.
Amma an bincika an tabbatar haka ne?
Ya wuce wai, Malam Umar, ai abin da nake faɗa maka, ni ba bako ba ne a jihar Gombe, ni ba bako ba ne.
Babu scholarship, ba tallafi.
Babu tallafi da ake yi. In ka ga malami a jami'a ya fita neman ilimi, to shi sai dai in kuma wata NGO ne ta ɗauke shi wani wuri ya samu tallafi ko daga federal government. Amma dai jiha babu wani lokaci ko wani dama da na gani cewa gwamnati ta rubuta ko ta wallafa cewa ta ba da scholarship malamin makaranta na jami'a ko kuma wani daban ɗan jiha, kamar yadda ake yin a Kano, Adamawa, Katsina, ina za ga an ɗauki ɗaliban, maybe ɗaliban asibiti ko wasu ɗalibai dai masu ƙwarewa na harkar engineering ko wani abu, an kai su wata ƙasa su je su ƙara ilimi su dawo, wanda gwamnati ne ta ɗauki nauyinsu. Mu dai tun da muke a jihar Gombe a wannan gwamnatin a shekara 6, Malam Umar, ko a labari ko a mafarki ni ban gani ba. To kaga ba zan ce maka wannan duk abin da Saboda ya faɗa ai ni na yarda da shi, saboda su ba su fito suka kare kansu ba. In da su fito su kare kansu, ya yi magana a asibiti, ya faɗi yawan likitocin da suke da shi, sai su fito su ayyana mana likitocin da suke da shi gaba ɗaya special hospital a Gombe, su gaya mana yawan likitoci da suke da shi.
Akan batun harkar ilimi ɗin nan baki ɗaya, kafin ka yi nisa, ko shekaran jiya mun ga wani mataki da gwamnatin Ta Inuwa ya yake ƙoƙarin ɗauka na cewa dole ne ma yanzu ka kai ɗanka makaranta. Idan aka kama wani uba ko iyayen da ba su kai 'ya'yansu makaranta ba, to za su fuskanci ɗaurin kurkuku.
To ai wannan in zai yi ma kansa adalci, shi mai girma gwamna shi ya kamata a kai karansa, saboda iyaye da yawa ya hana su, ya hana da daƙile musu hanyar neman abincinsu, bai ba su wata hanya ba, ya dakatar da su da abun da suka sani, abun da suka tashi suka gada.
Shi yasa ba su kai yaran nasu makaranta ba?
Ai waɗanda ma suke makaranta yanzu dole su fito, saboda iyayensu ba sa iya neman abun da za su ci. Malam Umar, suke ba ma ta zuwa makaranta ba.
A jihar Gombe.
A jihar Gombe a yanzu haka akwai wurare da yawa da ya tada mutane waɗanda suke neman abinci, wanda an tashi shekaru 50, 60 da suke wannan wajen, bai nema musu wani alternative ba, Malam Umar, wani canji ba, ko kuma wani abu abun nan da za a ce na abun yi. Ya ɗauke su daga abun da suka sani ya mai da su wani wuri daban wanda bai providing musu wani abun ba, ya jefa su a ciki. Abun da yana daga ci abun da ya ƙara mana talauci a jihar Gombe. Sakamakon haka ya dawo yanzu waɗanda ma suke makaranta suna iya fitar da yaran su yanzu su fita daga makaranta saboda ba sa iya biyan kuɗin makaranta. Sannan ya zo ya ce maka wai ya sanar duk yaron da bai je ba. Kai a matsayinka na gwamna, me ka gani tun da yake a jihar Gombe? Me ka gani yayi na tallafawa talaka da bai san daɗin gwamnati ba, talaka da baya aikin gwamnati, talaka da bai san 5, 10 na alfarma ba?
Ko kwanakin baya an raba taki ga manoma.
Babu. A ina aka raba taki?
A wannan daminan da aka ce
Malam Umar, ni zan gaya maka, babu inda za ka je yanzu ka yi hira da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu a jihar Gombe ya nuna ma wanda ya samu taki daga gwamnatin jihar Gombe kyauta. Amma za ka samu wanda senatoci, 'yan majalisu da individual da irin wanda mai martaba Sarkin Gombe duk suke bayarwa. Muna gani ai wanda yake bayarwa.
Amma gwamnati ba ta yi ba.
Ni ba inda na gwamnati ta dai kaddamar da taki na sayarwa, amma babu taki da ta bayar kyauta, kuma babu wani tallafi da take ba wa al'ummarta ko da a ce ta canja musu wani abun yi. Yanzu waɗanda ake dakatar da su a harkan acaɓa da suke, Malam Umar, me aka dakatar, me ake canja musu da shi? Babu. Sannan da aka zo matasa da ake cewa da 'yan marshal da ake da su, babu shi. Amma in ka tuna, ka san last week ya sanar da cewa zai ɗauki yara 2,000 ne ko 3,000, shi ma zai yi su.
Ai ba a fara ba, ya ce za a fara.
To ashe na bayan suna da amfani kenan, shi yasa yanzu zai yi. Kuma a shekara nawa din sai yanzu zai yi, da ya ga siyasa ta zo zai amfani da su saboda siyasa.
Yanzu ba gwamna zai koma ba kuma.
Amma dai ko ba gwamna ba, zai nemi senata ko kuma zai tsaye da ɗan takara. Me yasa tun da zo kuma mu wa'annan ba su da amfani a gare mu? Akwai yaran mu matasa, akwai mutane al'ummar jihar Gombe waɗanda suke da digiri, waɗanda suke da NCE, suke da diploma, suna nema abun yi. Da ya ɗauki wa'annan, gwanda ya ɗauke su a tura su makarantu su ci gaba da koyarwa, ko a kai su wasu ministries da yawa wanda babu ma'aikata yanzu. Tun da gwamnatin nan ba ta ɗaukan aiki, ba ruwanta, ba abun da take yi.
To, bari in dan baka dama ka dan huta. Idan muka dawo za mu sake kallon waɗansu manyan ƙalubalen da soyayya ɗin da ma ire-iren ku wasu manyan 'yan siyasa suke kawowa game da watakila fuskar rashawa da kuma kashe kuɗaɗen da ake gani fiye da kima akan wasu aikace-aikacen gwamnati. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Babangida Malabo, matashin ɗan siyasa daga jihar Gombe, wanda kuma yanzu haka yake cikin jam'iyyar nan ta ADC a nan birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san baka.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Babangida Malabo, matashin dan siyasa a jam'iyyar ADC. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka dai, Malam Umar.
Yanzu mu tafi kai tsaye ga wannan ginin katafaren sakatariya na jihar Gombe da aka ce an ba da aikinsa akan naira biliyan 68, amma ko shi Sowore a zarge-zargensa ya yi zargin yadda aka ƙi wato wani kamfani tayin biliyan 30 da zai yi wannan aiki, amma aka ɗauki wannan aiki aka ba wani kamfani, aka ƙara biliyan 38 akan kuɗin, kuma ba ma ɗan jihar Gombe ba ne. Kamar wannan ma na ga sun yi martanin yadda al'amarin yake, amma kai ya ka kalli tsakanin zargin da kuma martanin nasu?
Eh to ai ka San Malam Umar, abinda kullum suke yi su ya za su nema ma kansu mafita. Mu kuma al'ummar jihar Gombe sauƙi muke nema dama, kuma sai ba mu yi dace wanda zai ba mu abin da muke buƙata ba.
Ba a yi dace ba?
Ba a yi dace ba. Tunda aka sa ai sauƙi ake nema. Tunda aka ce akwai kamfanin da za su yi wannan aikin a naira biliyan 30, to ban ga dalilin da ya sa kuma za a ƙi yadda musu. To amma kuma ban sani ba cewa ko kuma dai kwalitin aikin ne da suke buƙata ne ba haka ba. Amma in dai suna buƙata a ce wannan kamfanin ta yadda ta yi duk abin da ake buƙata, za ta yi shi.
Ai an riga an zana, ba za ka kalli zanen ba ne, eh.
An zana an ba su. To kaga ya kamata su tausaya ma al'ummar jihar Gombe, sauran biliyan 38 ɗin nan a tura shi ta wani yanki da al'umma talakawa za su amfana. Yanzu fa ka sani, ka san shekara nawa da aka ce an gwanjar da Gombe sai abin nan university na Kumo Science ɗin nan? Ka san har yau ba ta aiki, ba ta aikin komai. Yanzu da ma'aikata aka ɗauka, wannan kuɗin da an tura shi, ko da ka cire kai ka ba da 5 billion zai sa wannan university ta taking up. Amma ka ɗauki zunzurutun kuɗi naira biliyan 68, ka je kana gina State Assembly Complex da High Court Complex da Secretariat a wannan kuɗin. Malam Umar, ai
Waɗannan abubuwa ne da ake buƙatar su. Kar ka manta gwamnan nan fa shine ciyaman na shugaban gwamnonin arewa maso gabas ne ko na arewacin Najeriya ma ba.
To ai wannan a suna ne, Gombe bata amfana da wannan shugabancin nashi ba.
Babu abu guda ɗaya da muka yi amfana da shi a matsayinsa na ciyaman na Northern Governors Forum. A 'yan Gombe babu abun da aka amfana. Appointment nawa ake da su a wannan gwamnatin nasu na APC dan Gombe?
Amma ana zuwa a yi taruka sosai.
Taro ka ai wannan taron da ake taron shan shayi ne, Malam Umar. Taron ma da aka je aka watse da duka da faɗa. Tun da kake yanzu da sharabun da kaga an yi taro manyan mutane an daki mutane, mutum ya gudu ya cire garinsa, in ba a taro abu wannan ba ai abun kunya ne. Ai Malam Umar, a matsayinsa na ciyaman na Northern Governors Forum ya kamata a ce akwai project da ake yi, kuma ya kamata war haka ma an gama hanyar Gombe Bauchi, hanyar Dukku Nafada, hanyar Gombe abun nan Potiskum, hanyar Gombe Biu, duk ya kamata a ce an gama su a matsayinsa na ciyaman na Northern Governors Forum.
Amma an gama hanyar Gombe Numan, ai shi wannan hanyar ta
saboda A ina aka yi? Shi yake ba shi yake yin ta ba wannan hanya.
Ba gwamnatin tarayya bane waɗannan ma duk na gwamnatin
An ba da su, an ba da aikin tun da jimawa dama, kuma ba a dakatar da aikin ba, ana yin su ne, amma masu kamfani ne ba sa yin shi yana sauri. Amma nan kuma tun yaushe, tun 2017 aka ba da wannan hanyoyi, amma babu follow up ne yanzu da ake a wannan gwamnatin, kuma baya bibiya. A matsayinsa na chairman na Northern Governors Forum, Malam Umar, akwai abun da bai kamata a ce da yankinka sai ka yi magana sau biyu zuwa uku ba. Ai an wuce wannan. Amma matsalar saboda yanda yake ma'amala da mutane ne, rashin kyautatawa ko da a nama a gefen magana ko a mu'amala, shi ya jawo mutane ma ba sa ma son kawo mana abinci gaba a jihar Gombe. Ai sai sun samu fiska ne, Malam Umar, Gombe za a samu abin da ake buƙata. Amma mutum ne ba zai baka fiska ba, duk abin da za ka kawo na ci gaba ma ba zai saurare ka ba. Gani zai ma kaman kai barawo ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Kuma ni ana wa tunani duk mutumin da yake maka wannan zargin ba kaman shine da abu.
To.
Eh mana, ba yanda za a yi kawai ka ce kai kaɗai ne kawai ka iya, kai kaɗai ne kawai za ka yi, kuma komai kai kake.
Eh, wai in ba a bi a hankali ba sai ka ga an kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba. In ka sakar wa mutane dama sai a je a yi watsi kuma da dukiyar.
To yanzu da wayan da aka sake musu, su waye ne su? Yan Gombe ne su? Ka gaya mini mutum uku a yan kwangilan Gombe yanzu da su ka san su a Gombe. Ai da mun sani, yanzu an ba da ayyuka ya kai sau nawa?
Akwai Salbricks ɗin nan, ai ba kamfanin Eh, amma na Gombe ne ai, wa ka ce ai kamfanin Gombe.
Salbricks kamfanin su waye ne, Malam Umar? A kamfanin su ne ai. Kamfani ina ga bai wuce guda shida ba ne gaba ɗaya duk girman Gombe suke aiki, kuma an san na waye ne. Amma yanzu akwai Tinker Point, ai an san shi dan Gombe ne. Sai a ce maka an zauna executive council a Gombe an yi approving aiki.
An ba shi ayyuka mana.
aiki Aiki nawa aka bashi? Duk wani aikin da ake bashi wanda bai wuce gaba ɗaya ya biya ma'aikata ba ne da shi. Duk aiki da zai samu wani abu, Malam Umar, ba a iya bashi. Babu aiki babba da aka ba wa Tinker Point ma a jihar Gombe, babu shi tun tsohuwar gwamnati.
Amma wannan babbar titin nan daga jami'a ta jihar Gombe har ta fita wajen Arawa Kundulum, duka shi yayi wannan aikin.
Wannan ai ba babban aiki ba ne. Yanzu da aka ba da express ɗin nan tun daga kwanan CBN da zai fita har FCE, wa aka bawa, Malam Umar? Hanyoyin da ake tafasa su a cikin GRA inda aka abun nan din filayen mutane, aka ƙwace filayen mutane, Malam Umar, aka tada mutane, aka rurrusa mutane kadarorin su, a wannan suwaye suke wannan ayyukan? Hanyoyi ne wanda an je an ba wasu kamfanoni daban wanda su suke yi, su suke amfana, yan Gombe ma ba su amfana. Wa'annan irin ayyukan idan ka je kudu, Malam Umar, kana yin sa, community wajen sai ka zo ka gina musu asibiti, makarantunsu ka gyara musu, a ɗauki ɗalibai a ba su scholarship. Duk mun ga suna yi. Kamfanoni da yawa da suke kwangila a jiha za su ba da scholarship, za su je kamar jami'a mallakar jiha, a ɗauki malamai da suke buƙatan zuwa ƙarin ilimi, za su ɗauki nauyin su su je. Amma mu jihar Gombe kowannen babu shi. Me dalilin da yasa ba a mana shi? Gwamnan mu bai ba da fiska ba, bai ma yi ba ne. Da an ga yana yi ne da wannan kamfanonin su ma da su. Malam Umar, ai abin da ka fara shine wani zai gani yayi. To duk ba a wannan, ba abun da ake yi. Shi dai kawai ya za a yi ya fito da abun da shi zai amfana kawai shine damuwa.
Amma zargi ne cewa kamfanonin nasa ne suke wannan kwangiloli a jihar Gombe wannan.
To mu dai duk wasu 'yan kwangila da muka sani a jihar Gombe yanzu suna nan sun dawo abun tausayi, sun dawo mabarata, suna fita suna roƙon waɗanda da suke ba su subcontract a wasu jihohi, su ne yanzu suke ba su ayyuka. Za ga ɗan Gombe yanzu ya taho Bauchi yana neman kwangila an bashi, ya je Jigawa an bashi, ya je Borno an bashi, ya je Adamawa an bashi, ya je Taraba an bashi. Dan Gombe ne. Kuma in ka zo Gombe ana aikin Gombe wa ake? Me yasa ba a son yan Gombe su karu? Me yasa shi dan Gombe ba za a bashi aiki?
A baya ma an zargi gwamnatin Dan Kwambo da irin bawa bare aikace aikace. Me yasa sai yanzu za a matsa lamba akan shi Inuwa?
A lokacin Dan Kwambo, ranka daɗe, ni ma zan irga maka yan kwangila da na sani, duk da a lokacin ina aikin gwamnati.
Sun samu alheri?
Na kware da gaske, mu ma shaida ne. Duk wani ɗan siyasa da ma'aikacin gwamnati ai ya shaidi gwamnatin Dan Kwambo. Ka bar shi dai a matsayinsa na sanatansa yanzu daban, wanda can ya rage, wanda bai shafe mu ba. Amma in ana maganar gwamnatinsa, ai yayi abun a zo a gani, ba za ka haɗa shi da wannan gwamnatin ba.
Kuma wannan gwamnan shi ya ce wannan international conference ɗin da aka yi Gombe ma waste of resources ne kaman
A yaƙin neman zaɓe ne wannan.
To amma ka san yanzu ya dawo shi yake lobby ma ana kawo taro wajen saboda ya ga amfaninsa. Har yanzu dai baka da international conference center mai kyau a northern Nigeria da ya kai shi.
A duka arewa?
Duka arewa baka da international conference center da ya kai shi. Amma kuma shi ya fara taka faranti akan wannan, ya ce an ɗauki kuɗin mutane biliyan 2 an je ana yin sa.
Tun da
Amma shi yanzu biliyan nawa ya cire yake gina gidan gwamnati? Ya gama gina gidan gwamnati.
To an mai da gidan gwamnati na zamani, an ƙara girmansa.
Kuɗin da aka gina Kuɗin katangan government house kaɗai ya kai gina international conference center ɗin.
Katanga kawai?
Kwarai da gaske.
Akan biliyan 40 ne aka yi batun cewa an yi wannan aiki, kuma har da saya, har da biyan kuɗin fansa na gidajen da suka shiga cikin aikin da ƙara faɗinsa da makamantansu.
Idan za ka je ka hira da wayanda aka biya su kuɗin gidaje, Malam Umar, kuka suke yi a jihar Gombe. Akwai wanda na sani makwabcinmu ne, a nan bayan Joel Street gidansu yake. An biya su kuɗi sun tafi. Kasan daga ƙarshe wani anguwa ake kiransa Joro Jatau suka je, ko gida ciki uku ɗaki uku bai ba su, ba su iya saya ba.
Da wannan kuɗin?
Da wannan ka tashi tsakaninka da gwamnati house bai wuce gida huɗu ba.
Ko kwamitin ne da ya zalunce su?
Ba maganan kwamiti, babu Tausayi ne a cikin lamarin gwamnan gwamnatin ne.
wataƙila.
In aka zo maganan biya, ba sa tausayi, ba ta ganin cewa kuɗin nan na 'yan jihar Gombe ne, al'ummar nan da za ta tashe su a inda aka haife su, aka sashi suke makarantu, suke mu'amala da mutane, za ta mai da su wani anguwa daban su sake sabon rayuwa. Ba ta duba wannan. Ba ta duba cewa yaran nan suna makaranta a wannan anguwan, ba sai sun biya kuɗin abun hawa sun je makaranta ba. Duk bata duba ba. Sai ka zo gidanka a rusa ma ɗaki biyar zuwa huɗu, a baka naira miliyan 1,500,000, Malam Umar. Duk an yi shi nan Jeka da Fari.
Miliyan ɗaya da dubu ɗari biyar.
An yi shi nan a Jeka da Fari. To wannan ka ce min gwamnati ce mai tausayi? Ai yanzu misali, Malam Umar, tunda gwamnati ce ta tausayi, idan gidanku na kusa da government house, idan gida 40 ne tsakaninka da government house ma za a tashe ka. Ya kamata amma biyan da in ka koma kana farin ciki a unguwan da za a koma dai kai ma a dawo a ce lalle ka taso daga kusa da gidan gwamnati. Amma sai ka koma anguwa ana ma karo karo, ana kawo ma ɗauki. Malam Umar, ka tashi anguwa da take da tsaro da kuma an mai da kai anguwan da babu tsaro. In ka fita kullum baka isa ka bar gidanka, kai kana tunani kar ka dawo a kwashe ma kayanka. Shine za a ce mana
Amma an azurta mutane da yawa a wannan gwamnati, don mun ga gine-gine da zamani ɗin da ake ta yi, kusan an faɗaɗa unguwanni, Gombe tana ci gaba da haɓaka. Duka wannan ba alherin
Ah, alhamdulillah, Gombe ta ci gaba, Malam Umar.
Gwamnati bane.
Amma ina so ka sani kashi 65 da gine-gine da ake yi na 'yan Southern Borno ne suke yin sa.
Southern Borno?
Eh, mutanen Koya biyu, eh, su suke yin sa.
Yan gudun hijira?
Mutanen su Betaran nan, ciyaman ɗin Koya, ciyaman ɗin Bayo, ciyaman ɗin Biyu da suwaye, su ne suke harkan properties ɗin su, suke wannan gine-gine su sai fili su gina.
Ba 'yan Gombe ba?
Ba 'yan Gombe ba. Yan Gombe wanda kaga yake wannan dama ɗan kasuwa ne, bai jingunu da gwamnati ba. Ba ai wannan gwamnati, Malam Umar, ta kashe mutane ne, ta kashe mutane, bata taimaki kowa ba a jihar Gombe. Yara ne yan hayaniya, yan hayaniya gizo kawai, ta zo ta bada 500,000, 300,000, yara ne su yi ta hayaniya, su fito social media, a zo Facebook. Ka san nan ne Facebook in ka sai waya ba ta da doka, ka rubuta abin da ka ga dama, shikenan kai abin da ka ga dama.
Amma bari mu kalli ɓangaren investment da kuma wannan babbar tasha ta zamani da aka yi, wanda kamar yadda ka ce wancan international conference babu kamanta, to wannan ma fa ana ganin babu kamar wannan tasha da shi Inuwa ya yi, ko da yake ya karasa ne, amma dai dole a yaba tun da shi ya gama kuma ya kaddamar da shi. Ga kuma batun investment ɗin nan na zuba hannun jari, ana magana cewa yanzu haka nan ba da jimawa ba Gombe za ta amsa gaba ɗaya.
Daɗin kowa ko? Gaskiya na ji daɗin wannan tambayan da kamin game da tashan nan. Ka san tashan nan duk North East bamu da kamanta. To amma Malam Umar, kaman wannan studio din naku ne, gashi dai daga waje kaga dai duk area Katamfe zan ce maka babu gida kaman wannan. To sai kuma in shigo ciki sai in ga wajen bayan da yake. To haka tashan Gombe take. Babu mota guda ɗaya a tashar Gombe Line yanzu da zaka mata key a kunna maka AC daga Gombe har Abuja. Duk tsoffin motoci ne, duk tsoffin motoci aka tara a wajen.
A duk faɗin tashar. A'a, to ai yaushe aka koma wajen? Kuma abin alfahari ne a ce an tattara kowace tasha, an zo a tashan Dukku ne, tashan Bauchi ne, tashan Daɗin Kowa da tashan Gombe Line ɗin ma kanta da take ta matse cikin gari, ta sake takura cunkoso da sauransu.
Yaushe shekara nawa yanzu Malam Umar?
Ba abin alfahari ba ne a ce an haɗe su a nan wannan sabuwar?
Ta wani gefe ba abun alfahari ba ne, ta wani gefe kuma wani masu gwamnati abun alfahari ne. Ni a wurina ba abun alfahari ba ne. In ana so mu yi alfahari, a lokacin da aka je aka gama aikin tashan nan, sai tabbatar da ya providing wajen makanikai da dasu mechanical village da yake ginawa yanzu, sai ya tabbatar ya gama shi, saboda in ya tashe su dukan su koma a tare.
Ka san koma bayan da jihar mu ta koma yanzu saboda ta da mutanen da ya suka rasa inda za su koma, babu sana'an da suke yi, shi yasa Gombe ta zo a na uku a talauci yanzu. Gwamnatin ba ta yi amfani da ilimi ba.
Amma Ina aka samu waɗannan alƙaluman na talauci Gombe ce ta uku?
Ah, baka gani ba? Ni a jarida na karanta, kuma na gani, kuma na yarda da jarida, tun da ni ina karanta jarida a koyaushe. So na san kuma An tabbatar da cewa.
Kuma an tabbatar da cewa haka ne.
Sannan ina gaya maka, in ma muka tafi a haka zuwa Disamba sai mun dawo na ɗaya.
A haka?
Sokoto ma inda suka fi mu ba saboda insecurity da suke da shi ne.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. Mu yanzu makanikai da yawa da aka hana su wannan din, su suka dawo suke a caɓa a gari. To yanzu in aka tashi da ruwan sama a Gombe, ruwa ya kai ƙarfe 2 ba kai ba, to wani ma dama su biyu suke aiki a mashin din, wannan zai yi daga yanzu zuwa ƙarfe 3, wani ya karɓa zuwa ƙarfe 10. To ka kai kana ta Allah Allah ne ruwan sama ya ɗauke, kai aikin zuwa ƙarfe 6, 7 ka tashi, sai kuma gobe. Kaga wanda zai fito aikin dare dole gidansa ya kwana da yunwa, Malam Umar. To abin da ya jawo, Tashin wannan tashan da ya yi, tashoshin nan gaba ɗaya, irin daɗin kowa ma babu notice haka kawai ya tashe su.
Tun da an sa wannan dokar.
An tashe su, har yanzu akwai mutanen da in ka je gefen tasha za ka gan su. Suna na abu sosai.
To amma ka kana nufin ba makanikai yanzu a Gombe kenan?
Makanikan duk suna nan suna yawa, wani kana da number sai dai ka kira shi, bai da ma bai samu waje ba ma tukun.
A yanzu haka?
To ai yanzu ake gina mechanical village din, ya kamata sai ya gama yin komai kafin ya tashe su. Ai Malam Umar, ba yanda za ka zo ka same ni yanzu a gidana ka tashe ni kawai ka bani wani gidan da in koma ciki, kuma gidan ba a ma rufi ba. Ai ka zalunce ni, ka cutar da ni.
Ai ba ma koma cikin ba ma.
Ba a ma koma ciki ba. To sannan duk wannan in ba a yi wannan, babu nazari a cikin lamarin, kawai an yi ne kamar irin da fushi, ko kuma dai mutane na ana kamar ko ba sa jam'iyyarsa ne na APC, ko sun ce ba za su yi shi ba ne, su ma duk za su taho coalition ne yasa aka musu haka, ba mu sani ba. Amma dai mu a matsayin mu na 'yan siyasa mun yi Allah wadai da abin da aka yi wa mutane, saboda ba a kyauta ma al'umma. Mutane suna cikin wani yanayi na talauci da kangi wanda gwamnatin jihar Gombe ta dora su, wanda babu empowerment. Matasan mu suna nan suna nan suna ta korafe korafe, ana ta ƙananan sace sace, ana ta ƙwace kwacen waya wanda da ba mu san shi ba. Duk wannan gwamnati ne ta jawo wannan abu, Malam.
Na so hirar nan ta wuce haka, amma saboda yanayin lokaci, kafin mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya, zan so in ji yabo da za ka iya yi ta ɓangare ko da ɗaya ne da aka ce Inuwa ya taka rawa, ko mu ce mai girma gwamnan jihar Gombe ya taka rawa gani, ko babu?
A zan masa, ai zan masa adalci. Duk yanda ake ciki, akwai wuraren da kamar yadda na gaya maka yayi hanyoyi, ya sa kuma sola a ko'ina. Wannan abu guda biyu shine wanda zan ce maka gwamnatin Gombe ta yi shi, wanda kuma duk da ta cutar da al'umma, amma kuma al'umma suna amfana da shi, wanda ita ta fi mu amfana da shi. Gwamnatin jihar Gombe muna kiranta da ta duba, ta ji tsoron Allah, ta mai da hankali gurin taimakon 'yan jihar Gombe, ta taimaki al'ummar Gombe, ta taimaki talakawan jihar Gombe, ta rage musu raɗaɗin da suke ji. A baya mun ji saboda federal government ma, gwamnatin tarayya ta ba da su shinkafa su waye a raba ma mutane. Haka muka yi ta jita jita, muka yi ta tambaye tambaya a matsayin mu na 'yan adawa, ba mu ga ranar da aka zo aka raba ba. Sannan an ce za a raba, ba iya 'yan jam'iyya ba, har 'yan jam'iyyar adawa, mu ma 'yan jihar Gombe, 'yan Najeriya ne, muna buƙata gwamnati ta considering din mu ma ta yi da mu.
Shine za mu sake gayyato ka nan gaba don mu sake faɗaɗa wannan hira, saboda mun fara a makare kuma ga lokacin ya mana halinsa.
Ina godiya, Malam Umar. Ina godiya, ina godiya, Malam Umar.
Masha Allah, to muna godiya da wannan gudunmawa taka. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Babangida Malabu, matashin dan siyasa, a madadin Aisha da Febo wanda suka sada mu da ku, a madadin kuma Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa da suka naɗi wannan shiri, a madadin Mr. Ruben Okala, babban wato manaja na wannan tasha ta Kaftan, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.